Azal, babi na 60. Bismillahirrahmanirrahim. Baƙon lamarin ya ba ta kyakkyawar rungumar da ya rinƙa jin kukanta har cikin ransa, sai dai a dole zai kai ƙarshen tafiyar, don ya riga ya yi wa duniyar shigar da ba zai ja baya ba a yanzu, don idan ya ja ɗin wahalar sai ta fi ta farko yawa. Ta sha raɗaɗin azabar da duk wata kamalalliyar cikakkiyar budurwa ke sha a darenta na farko, balle ta haɗu da malamin abin, sai ya zamo ya zama nama ɗaya jal a saman tuwo. Ya ririta ta, ƙarshe ya cinye sumul, don ko a yanzun da ya kuma maida ta ruwa, a karo na biyu suka dawo saman shimfiɗar da ya canza da kansa, suka sake kwantawa a saman ƙirjinsa ya ɗora ta, idanuwansa a lumshe, jikinsa gaba ɗaya na sake sakewa da lamarinta. Babbar godiya tana ƙara tabbata ga Ubangijin talikai, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, mai rayawa a cikin matacce, mai kuma kyauta da ƙari. A riƙon nan da ya yi wa Rauda a saman ƙirjinsa, a irin wannan lokacin ya sani ne mai ƙwatarta ko yi masa wasa da lamarinta, wanda ya ba shi ita ne. Ya sani cewa Allah ya dubi lamarinsa ya ba shi, ba don halinsa ko isarsa ba, shi ya sa zai riƙe, zai riƙe da dukkan ƙarfin da Allah ya ba shi da kuma addu'a, zai riƙe ta ta hanyar yin taka-tsantsan, zai ba ta dukkan kulawar da ta dace da ita, insha Allah zai zamo amini, ɗan uwa, yaya, aboki kuma miji a duniyarta. Zai goga da duk wanda ya nemi lalata farin cikinta, zai girmama wanda ya girmama ta. Hucin numfashinta mai ɗumi da ke sauka a jikinsa yake ji har ransa. A hankali bayan ya sake shafa gashin kanta, ya buɗe baki don ƙara jaddada mata kalmar da ya faɗa ya fi a ƙirga a yau. A tausashe cikin natsuwa ya furta, "I love you so much, baby." Tabbas ta wayi gari cikin canza dukkan tunaninta da duk wani yunƙurinta na tada ɓalli wa aminanta Atu da Salima a lokacin da ta wayi gari a cikin jikin mijinta, abin ƙaunarta, bayan ya sake jaddada mata abin da ya gana mata tsakiyar dare, ya kuma bi ta da zazzafar kula, sai ta sake jin cewar lallai za ta iya jurewa duk wani motsinsa, ko da kuwa hakan na neman fin ƙarfinta, za ta jajirce ta koyi karatunsa don zamtowa wajen da zai rinƙa kawo duk wani motsinsa da buƙatarsa ya ajiye. A wannan ranar shi da kansa sai da ya fito daga masallaci sallar la'asar ya leƙa ɓangaren Hajiya, saboda ta bar masa saƙo a waya, cewar Mama za ta tafi da Diana don kai ta asibiti kamar yacce aka ba ta shawara, kuma tana roƙon alfarmar ya mata hanyar samun takardar zaman garin ita ma, don idan Dianar ta samu sauƙi za ta so su zauna su jima a can, ta yacce za su sake samun lokacin ƙara kusanta kansu da Ubangijinsu. Shi ya sa ya je da kansa ya kuma ba su lokacinsa, don a yau ɗin sun faɗo a kan daidai, yana kuma duba lamarinsu sosai, har sai da kunya ta saka Maman zubar da hawaye ta gaza kallonsa. Allah dai ya nuna mata Yusuf sarkinta ne, kuma dole za ta yi masa biyayya ko ba ta so, ko don yacce yake kyautata mata, ya gama mayar mata da aniyarta. A dole suka dawo ita da shi sai gaisuwa kai a ƙasa don kunya. Ma kuwa dama tun da ya je gaishe ta da asubahi, ta gane yarensa a dunƙule. Hakan ya sa ta ɗauki nauyin girkinsa aka girka aka kawo. Da ta kula ba zai bar Raudar ta zo wajenta ba a yau ɗin, sai ta ba su lafiya ya kula da matarsa. A hankali jikinta ya samu sauƙi, sabonsu kuwa sai da ya zama tamkar zai hana shi fita fada. Abin da ya shafi wayarsa ajiyewa ya yi, Taj ne ke kula da shige da ficen abin da ya shafi kasuwancinsa. Fada kuwa, Ba ne da kansa ke kula da shige da ficen komai, domin kowa uzuri ya masa ya ba shi lokacinsa. Sannu a hankali ta idasa ƙwace duk wani gurbi da ya yi saura a tsakaninsu, ya zamo shi ne ita, ita ce shi. Sannan ta ɗauki duk wani girma da ayyukan da ya dace a ce ita ke gudanarwa cikin aminci da kwanciyar hankali, har ya zamo Hajiya da kanta ta gama samun sukuni a zuciyarta, da tunanin ƙwarai ko yanzu lokaci ta bar duniya ya zo alhamdulillahi, Gimbiyar Tsatsunburum gimbiya ce mai adalci, mai riƙo da addini, mai tausayin talakawa. Bayan sati 3 da wannan rikicin, da ƙyar Ba ya daina fushi da Ma, Suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu cikin cancana tsufansu da kare haƙƙoƙin junansu. Abokan zamanta kuwa murna ta ƙara komawa ciki, ya zamo a ci gaba da zaman doya da manjan da suka zaɓarwa kansu, sai dai na wannan karon ba wani daraja, domin wanda suke yi dominsa bai nuna ya san suna yi ba. Sarakuwarsu ta yi watsi da su, kuma sun ci gaba da ci a hannun ɗan wacce suke yi wa kallon maƙiyiya, domin ba su da yacce za su yi da zakaran da Allah ya nufa da cara. Sun riga sun gane, ko ana ruwan mazuru sai ya yi, shi ya sa suka koma baƙin cikinsu na nuƙurƙusarsu a hankali, yana lalata lafiyar jikinsu. Tsakaninsa da Ishaq sun yi zama mai amfani, domin sun zauna, Ishaq ɗin da kansa ya bayyana masa tarin damuwar da aka saka shi, amma a ciki ɗaya bai samu nasarar saka shin ba, domin ko harkar biyan mata ba shi ne ya saka shi ba, shi ya wayi gari a ciki tsundum, sanadiyyar ziyartar wajejen da ba su da amfani, irin kulob ɗin da suke zuwa a da. Sun yi magana irin ta fahimtar juna, sun ci gaba da zumunci da harkar kasuwanci, amma wani ikon Allah kwata-kwata ba ya son Ishaq a lamarin da ya shafi Rauda, sam bai ma taɓa ba shi damar yin maganar Rauda ba, sai dai su yi na abin da ya shafe su. Najiba ta kawo ziyara da yin barka da tarewa, sun ƙulla zumunci irin wanda ya dace tsakaninta da Rauda. Ta ji haushin rashin samun wacce ta so lakaɗawa na jaki, haka ta juya Damagaram da jama'arta. Tsakanin Ma da Rauda soyayya ce ta uwa da 'ya. Da farko bayan Rauda ta fara fita, ta so saka matsananciyar kunya tsakaninta da Ma, sai dai Ma ta ƙi amincewa da haka, ta ture mata wannan tunanin, ta nuna mata ita uwa take a wajenta, sarakuwarta Hajiya ce ba dai ita ba, don haka kar ma ta fara. A ranar ne kuma suka yi shawarar maida auren uncle ɗinta da tsohuwar matarsa mahaifiyar Abdul idan ya dawo. Ma ta yi amanna da haka, da farin cikin hakan da kuma addu'ar Allah ya ƙarasa musu nufinsu. Gashin pizza take yi a oven, don yau gaba ɗaya da ita ta wuni a ranta, ji take yi idan ba ta samu ba komai na iya faruwa, shi ya sa bayan ta kula ya yi barci ta samu a hankali ta saɗaɗo kicin ɗin, ta shiga aikin pizzar, daga ita sai 'yar yaloluwar rigar barci da safar hannu, don aiki da oven ɗin da take yi. Hankalinta gaba ɗaya a kan gashin, gani take yi gashin ya fi jimawa fiye da haɗin kayan pizzar. Har ga Allah bai san ta fita ba, sai da wayar tasu ta tsakiyar dare ta tashe shi, shi da Shahid ya ga ba matarsa, hakan ya sa ya miƙe ya nufi bayi don ba ya jin motsin ruwa, da tunanin ko na tsakiyar dare ya kama 'yar gidan Ma ne, don kawai ya tsokane ta, domin har yanzu ɓoye abin nan take masa abinta, wato sindirƙi uban dawa, mai dawa mai rikita ƙanshin waje ya koma ƙanshinsa, Oga Baba mai saka tsoho gudu. A lokacin da ya leƙa ya ga ba ta nan ne ya ji kamar hankalinsa zai tashi. A hankali ya ce, "Shahid, matata ba ta nan." Shahid da ke masa firar abin haushin da matansa suke son guma masa ya ce, "Oh jama'a, yanzu nan duk kashi aka yi ma wancan kirarin." Har na wuce na ga bai kamata in wuce ban tsaya na yi magana ba. Fi sabilillahi, kun dai ji sunan shi. To, uban dawa mai dawa mai rikita ƙanshin waje ya koma ƙanshinsa, Oga Baba mai saka tsoho gudu, yaron ma saka shi yake yi. Allah dai ya sa mu dace. Shahid da ke masa firar abin haushin da matansa suke son guma masa ya ce, "Kar ta yi nan ɗin mana, aikin banza, ai gwara ma a ce ba ta nan ɗin. Ina maka maganar wulaƙancin nan, na tabbata Najiba ta san da maganar yarinyar nan. Wai a ce ni Shahid ni ne suka yi wa kashedin kar su ji kar su gani an ce zuwan yarinyar nan nawa ne, sun manta waye ni? Ni ne sarkin Damagaram fa, ni ne nan mai wuƙar yanka, kuma mata huɗu aka halatta min aure ba biyu ba ko?" Shahid na faɗinsa shi kuwa yana leƙa duk inda ya san zai ganta, amma bai ganta ba, don bai taɓa kawo wa ransa cewar da tsakiyar daren nan 'yar ma za ta je kicin ba. Muryarsa a raunane ya ce, "Shahid, Allah ba ta nan, wayyo Allah na, ƙirjina ya fara ɗaukar zafi, kai ina matata, kar dai a ce an shigo an ɗauke min mata." Tunanin wannan ya saka shi yin hanyar fita da mugun sauri, gaba ɗaya bai dubi hanyar da za ta kai kicin ɗin ba ma, balle ya gane wani abun. Buɗewa ya yi da sauri bayan ya saka kwat ya fito. Gaba ɗaya masu ba da tsaron nan masu kwana yau suka yo kansa, Taj ne gaba-gaba, suka yi gaggawar zubar da gwiwoyinsu, muryoyinsu a tare suna furta "Malik." Taj ya yi gaggawar faɗin "Allah ya ja da rai," suka amshe da "Malik." "Allah ya taimaki uban mai uba, marar uban ma ga ubansa nan," Taj ya sake faɗa da ƙarfin murya.
Tasu muryoyin suka amshe wajen sake furta "Malik." Hannu ya ɗaga musu yana duban Taj, ƙasa-ƙasa ya ce, "Kai dilla ina matata?" Taj ya ɗago ya sake duban idanuwansa da wayar da ke hannunsa, da alamun bai gane tambayar ba ya ɗan yi wa sauran alamun ƙarin haske, sannan ya furta "Na'am." Yusuf ya sakar masa harara ya juya don ya ga suna son tara masa mutane a nan, shi kuwa billahillazi ya zube musu baya ce masa komai a kan Rauda. Da sauri Taj ya bi bayansa zai sake tambayar bai gane ba ne, suka jiyo motsi a kicin ɗin can ciki da alamun aiki ake yi a kicin. Ido ya ɗan ƙura ya nufi hanyar. Da sauri Taj ya ce, "Allah ya taimake ka, bari in fara zuwa. Ƙarfe 2:30 fa yanzu, kuma ba mu da ɓeran daji a gidan nan, motsin kuwa ya yi yawa." Da sauri Yusuf ya riƙo rigarsa ta sojawa da ke jikinsa ƙi ya juyo shi baya yana sake sakar masa harara ya ce, "Kai dilla ka dakata daga can, in ɓeran ne zan yi ihu sai ka shigo, idan matata ce a ciki fa?" Ya ƙarasa faɗa yana yin cikin. Wayar nan a kunne bai kashe kiran da Shahid ba, shi kuwa ya zauna yana sake zaro ido, yana sauraron Yusuf ɗin. A natse ya ƙarasa ya buɗe ƙofar kicin ɗin, daidai Rauda ta duƙa sosai tana son ciro faramfayin ɗin. "Allahu Akbar," Yusuf ya faɗa da ƙarfi. Shahid daga cikin wayar ya furta, "Ɓeran ne?" Taj ya taho da sauri yana faɗin, "Subhanallahi, ɓeran ne? Sa ɗan kauce yau ni ko shi. Manya ne ɓerayen nan na jeji, tabbas abinci suka biyo." Juyowa ya da sauri ya tare shi yana tura shi baya ya ce, "Kai fita, wai ban hana ƙato shigo min nan ba, haba jama'a ɓeran uban wane ne, baby ce." Da sauri Taj ya fice, Shahid kuwa ya rinƙa hailala yana ƙarawa da kansa ya kashe kiran, ya tallafa kuncinsa yana tunanin shi kam a aminansa na kusa shi kaɗai ne mai jin tsoron Allah. Saman abin kicin ɗin ya ajiye wayar yana duban ta, kamar yacce take dubansa. Bayan ta ciro ɗin kuma tun da guminsa da komai ta rinƙa saka abin yankawa tana yankowa a hankali ta kai wajen bakinta. Bayan ya ƙaraso ta yi bismillah ta cira, har tana lumshe ido ƙasa-ƙasa ta ce, "Bebin bebi, yunwar ne ke ma?" Yusuf ya ƙaraso yana kallon yacce take ci, kamar bata ci komai ba. Ya yi murmushi yana jin wani ɓoyayyen farin ciki a can ƙasan zuciyarsa da firar da suka yi da Hajiya ɗazu da safe, tana cewa ya kula da lamarin Rauda, ya bi ta a hankali, domin ga dukkan alamu ba ita kaɗai ba ce, akwai ajiya a tare da ita. Ƙwarai maganar nan ta saka shi farin ciki, kuma ya ci gaba da addu'ar Allah ya sa haka ɗin ne. Wannan yanayin da ya ganta a ciki ya saka shi jin tabbas asibitin Fada zai shiga gobe a duba ta. Bai na tsorata fa da na ga ba kya nan, yunwa ce ta tasar min ke, me ya hana ki kirawo Chief ta dafa miki? Kai ta girgiza ta kawo bakinsa ta ce, "Tsit, ka ji daɗinsa kuwa? Wata irin yunwa ce ta hana min kwanciya shi ya sa na fito, kai ba ka jin ta?" Kai ya girgiza ya zauna yana ɗora ta saman cinyarsa a hankali ya ce, "Ba na ji gaskiya amma yanzu ina ji." Sake kawo masa bakinta ta yi, ya kuma girgiza kai ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba shi ba fa." Tura abinta ta yi a bakinta ta cinye ta haɗiye, tana jin kwaɗayin na faɗa mata, a natse ta ce, "To bari in dafa ma wani abun, me za ka ci?" Idanuwanta da suka gama kaɗewa ya ɗora mata, can cikin maƙoshi ya furta, "Ke." Ido ta rintse cike da jin kunya, shi kuwa ya saki murmushi ya miƙe da ita a jikinsa ya nufi part ɗinta, don shi ya fi kusa, idanuwansa na sake rufewa. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan littafin ya ƙare, amma dai mun so a ce an yi auren shi wancan kawun nata, kuma a yi auren waye ne? Oh, ita Raudan ta haihu. Na so a ce ita Raudan ta haihu sannan an yi auren kawun nata. To, Allah dai ya sa mu amfana da abin da yake ciki, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya yafe mana. Zo nan, ke, zo, magagin baccin ne, taho, taho. Ikon Allah, yau da haka muka tashi. To, a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim, taho. To, alhamdulillah. Ina da ƙorafi, dama ni kullum kun san ban rabo da ƙorafi, ba ku sauraron channel ɗin nan yanda ya kamata, tsakani ga Allah ba ku saurare.